Hangen dala ba shiga birni ba.
Ya fara tsayawa da kafarsa, domin na ga a makarantu an rubuta wata kujera ana cewa Kwankwasiya Abba gida gida.
Da ka zuwa ofis ɗinka wai ka tinka faɗa mutane wai wace su yi to in ka san ba za ka iya ba, gwara ka faɗawa mai girma gwamna.
Babawo ne kawai yayi antifati ko kuma Hisila Lami ɗan bai ba.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mazuwaro Gazali Yakubu ne yake muku sallama a wannan karanta cikin shirin Hangen Dala. Kuma kamar yadda al'amarin ya gudana tun bayan janye tallafin man fetur dai al'amuran ƙasar nan suka fara shiga cikin yanayi na tsada, daga kayayyakin masarufi har zuwa harkokin sufuri da shi ma yanayin ya shafa kai tsaye. Gwamnatin tarayya dai tun a wancan lokaci ta rinka bullo da tsarika daban-daban tare da raba tallafi domin rage raɗaɗin halin da ɗan Najeriya ke ciki. Wanda dai sau tari irin wannan tallafi ƙorafi na yawaita cewa bai fiya zuwa wurin waɗanda ya cancanci su amfana da shi ba. Ko a baya bayan nan an hango yadda gwamnatin ta bulo da tsarin rabon shinkafa wanda watakila ministoci da sanatoci da kuma wakilan al'umma su suka gudanar da waɗancan rabo. Sai dai kuma tuni dattawa a harkokin siyasan ƙasar nan irin su tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar ke cewa rabon na tallafi ba shine mafita ga ƙasar ba, illa da gwamnati ta yi nazarin hanyoyi da za ta dawo da tattalin arziki kan turba. Yayin ganawa da wasu ƙungiyoyi a birnin Minna na jihar Neja. Tsohon shugaban ƙasan ya kuma ce yanzu haka al'umma na fama da tashin farashi na kayan masarufi da kuma tsada harkokin sufuri da kuma tsada da ilimi ke da shi a ƙasar. Dama dai ba yau ne faru ba kan yadda wasu masana da masu hangen nesa ke kira gwamnati wajen bulo da sabbin dabaru da za su farfado da tattalin arziki. Albashi hakan ya kawo sauƙi cikin kuncin rayuwa da 'yan Najeriya ke fama. Hakan ya sanya mabiya jam'iyyar PDP suka fara tsokaci irin su Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo da ke cewa babu wani baki da gwamnati APC za ta ƙara kallon 'yan Najeriya da shi domin yi musu roman baka.
Gwamnatin jam'iyyar APC harkar ba ruwan sha, ba hanya, ba wutar lantarki, babu tsaro, tattalin arzikin ƙasar ya gagara. Alhaji, yau man fetur ɗin nan ana jalle kujalle a cikin wannan harkar gwamnatin ta jam'iyyar APC. Akan man fetur ɗin nan aka ci mutuncin mu, aka wulaƙanta mu, aka keta haddin mu. Amma yau ina tabbatar ma yau talaka ya rasa yadda zai sa ransa a gwamnatin jam'iyyar APC. Haka sako wannan gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Alhaji, wannan SA da ya zargi Alhaji na cutar da gwamna da shugaban gwamnatin da ya haifar yake tafkawa a cikin wannan gwamnatin. Saboda haka na sabatai din kullum na ce Abba mutumin kirki, kowa ya sani, amma an ki bashi dama domin ya yi wa 'yan uwansa da abokan arziki irin abubuwa na alkhairi. Kuma kai kayi gwamnan nan, ka san daɗinsa, kayi kyauta, kayi sadaka, amma Alhaji yau abin ya faɗaɗa, ba ma shugaban gwamnatin da ya tsuguna haife ta ba, Alhaji har shugaban ma'aikata da ake zargi Alhaji na yi wa mutane ritaya dole akan wannan harkar gwamnatin, kuma suna son wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani Alhaji, cewar sai an musu ritaya dan an hange suna tare da shi kansa gwamnan, cewar su ne masa abin da zai samu ci gaba. Amma dukkaninsu da wanda ya tsuguna haifi gwamnatin da shugaban ma'aikatan da wasu mutanen da Allah ya ɓoye su wanda suke so su cutar da wannan gwamnatin, wanda mu a siyasance muke farin ciki da ɗaukan ganga mu buga muna cewa Allah ya ƙara irin wannan abubuwan da ake akan wannan gwamnatin. Amma Abba tuni nake gaya ma ka tsaya da ƙafarka, ko da yake ban yi mamaki ba yanzu na fara ganin ya fara tsayawa da ƙafarsa, domin na ga a makarantu an rubuta wata kujera ana cewa Kwankwasiya Abba gida gida. Ka tsaya tsayin daka ka zama gwamna ne kai.
Kalaman na Aminu Gurgu Mai Fulo na zuwa na daidai gabar da shi ma babban nan Alkantara Kira ke martani ga wasu hadiman gwamnatin Kano dangane da batun na rabon tallafi.
Akwai waɗanda in suka ji mun ambaci Barau gwiwarsu ba ta iya ɗaukar su. Yanzu kai ga irin abubuwan da Barau yake yi a siyasar Najeriya, wai har na goda ne zai zo yana wa Barau gorin wai ya ƙi ya ba 'yan gidansa palliatives. Ku akwai waɗanda kuke cinye palliatives irin jam'iyyar NNPP, gashi kun hana minimum wage, gashi kun hana ma'aikatu da dama, muna zargi buku ba KGT Wudil ba, buku ba wa Yusuf Maitama Sule ba, buku ba ma'aikatar shari'a kuɗaɗen su ba. Fa kyauta aka ce ku bayar ba fa. Yanzu ma'aikatar ruwa kyauta aka ce ku ba da palliatives, kuka zo wai har za a zo ana wa Barau wai gorin palliatives. To Alhaji, bari mu gaya ma me ake nufi da palliatives. Kwanan nan sai da Barau ya ɗau yara 70 ya kai su ƙasashen waje. Kwanakin baya sai da Barau ya ba da mota 130. Shi fa Barau gaba ɗaya jihar Kano ya runguma, ba wai iya Kano ta Arewa ya runguma ba. Yanzu kai na goda ka tambayi wannan na kusa da kai da wa'i, ya san gidan.
Barau in aka yi mafarki, mafarkin yana zama gaske. Da yi mafarki yana tuka mota wa Barau ya bashi mota kyauta, za ku zo kuna wani gaya Barau magana wai ya iya ba 'ya'yan gidansa pilates, har a gaya Barau rabon pilates. Ku da an ba ku an gani, har fa sunan shinkafa fa yanzu aka sawa a jihar Kano. Yanzu kana wucewa a Lagos sai ai ma dan kira a ce ga Sagagi rice. To bari ku ji mu gaya muku waɗanda suka cinye pilates a Najeriya. Yanzu minimum wage akwai gwamnonin da duk sun bayar, amma nan jihar Kano kun hana ma'aikata 70,000 70,000. Gashi yanzu Senate President ya tura Barau wakilci Borno, yanzu duk 'yan majalisun nan na sanata sun ba da 500,000 biyar, amma Barau shi kadai ya ba da miliyan 10. Shine fa fatan da muke na Barau ya zo jihar Kano.
Baban nan kira Alkantara ɗan jam'iyyar APC. Game da wannan al'amari dai muka je wata ziyara da mabiya APC a karamar kuma Dawakin Kudu suka kai wa Alhaji Garba Kori, har ma aka jiyo jagoran tafiyar Abdulwahab Ayuba Oyoyo na wani fata ga Sanata Barau I Jibrin Maliya a kakar zaɓe ta 2027.
Ƙungiyoyi ne akalla guda 15 wanda suka shafi ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa. A wayannan ƙungiyoyi sun zo ne domin kawo wa Alhaji Garba Kore ziyara akan tafiyar nan ta ɗan takararmu na gwamna na jihar Kano 2027 insha Allahu. A wannan ɗan takarar gwamna namu ba wani ba ne, shine Honorable I Jibrin Maliya, wanda yake taimakon al'umma, yake taimakon jam'iyyar APC a jihar Kano baki ɗaya. A Barau Maliya ba wai iya Kano ba, ba wai iya majalisar ta da yake riƙe ta sanata ba, dukkanin jam'iyyar APC ina mai tabbatar muku da cewa Barau Maliya shine yake riƙe da ita a Najeriya, a jihar Kano, a wakilcin Dawakin Kudu da Warawa. Mun yarda da irin jagorancin da yake, haka ne. To wannan ta sa muka ɗauko ƙafa muka kawo Alhaji Garba Kore ziyara domin jaddada goyon bayan mu a tafiyar Barau Jibrin Maliya. Jibrin Maliya za mu yi masa godiya dangane da wannan aiki da ya ɗauko babba, ya ce lallai ne sai an shiga zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano, ko muna sa ran idan an yi zaɓen nan 44 local government jam'iyyar APC ce za ta cinye insha Allah. Ana mai tabbatar muku da cewa idan kansilolinmu guda 484 na jihar Kano suka ci zaɓe, jam'iyyar APC babu abin da ya rage sai kuma cin zaɓenmu na ƙasa baki ɗaya insha Allah. Muna godiya da Alhaji Garba Kore yanda yake riƙe da jama'a, yake ci da mutane, gashi na sama da mutum 200 a ƙofar gidansa, kowa ya gane gidansa, haka ne. To wannan alkhairin da yake shi yasa shi ma Allah yake bashi. Da haka muna kira da dukkanin jagorori na jam'iyyar mu ta APC su yi koyi da sarkin yan baka Alhaji Garban Kore Dawakin Kudu domin ci gaban jam'iyya insha Allah.
Da kalaman na Abdulwahab Ayuba Yoyo za mu dawo jihar Kano baki ɗaya da yanzu haka ke tunkarar zaɓukan ƙananan hukumomi da hukumar zaɓe ta jihar KANSIEC za ta gudanar a ranar 26 ga watan gobe. Gabanin dai zuwan ranar mun jo yadda shugaban marasa rinjaye na majalisar dokoki Honorable Labaran Abdul Madari ya gabatar da wani ƙuduri inda ya buƙaci a sauke dukkanin kantomomin riko na yankunan ƙananan hukumomi. Wani ta sanya dattijai a jam'iyyar irin su Alhaji Sani Garka Musa Musa ke cewa wannan abu ya bashi mamaki matuƙa idan aka yi tariyar baya kan al'amari da ya faru.
Audu Madari ya bani mamaki. Wa haka kawo ƙudiri wai ka ce a sabke shugabanni na riko kantomomi kenan. To me yasa 2019 lokacin da Ganduje ya naɗa kantomomi kuma aka yi zaɓe suna kai, me yasa baka ƙudirin ba? Ko sai Abba ne kuka mai daɗin hawa. To wannan ina kira da 'yan majalisa na jam'iyyar NNPP ku yi watsi da wannan ƙudiri na Audu Madari, ba shi da mahalli, kuma abin da duk kake gudu sai ya faru. In an tayi ƙaramar hukumar Warawa, ita jam'iyyar NNPP za ta fara ci. Gama haka ne baka zo ko kuma lokal gamman 44, mazaɓu 484, tunda mai girma Sani Lawan Mulumfayi shine hukumar zaɓe, to in Allah ya yarda kazar Abba sai ta kyankyaye 'ya'ya 44, jikoki 484.
Baba, jam'iyyar ku fa za ta shiga zaɓen nan.
Kwarai da gaske, mu a san mun ba su, mu ma ai wawaye muka yi, kuma kuwa wawaye kamar yadda muka wawaye.
Baba baya son jam'iyyarsa ta ci zaɓe kenan.
A'a, jam'iyya ta ko gobe za a yi zaɓe in dai Bola Tinubu ne a kai zan kuma zaɓar ta. Mutumin da ya ƙaƙaba mana man fetur kowa ke wahala, in Allah ya yarda bakinka shekara 4 za mu kada kai. Kuma ni addu'a ma da nake yi, ubangidana mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo ya bar wannan jam'iyya tun da hi mutum mai adalci ya dawo jam'iyyar NNPP.
Wato yana dawowa baba zai koma shi mai.
Kwarai ko gaske.
Sarkin yaƙi Alhaji Sani Garka ɗan Batta kenan daga Santoriya ta Arewa. APC da matashi Bello Naira ke kira wajen sanya Honorable Magaji Salisu a gaba.
A kan batun takarar shugabancin ƙaramar hukumar birni.
Ko da naka ka sonawa domin yayi an gani. Mu abin da muke gaya al'umma cewa musamman 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Kwankwasawa, mutanen wanda kullum muke zuwa muke wa dariya, wanda aka wofantar musamman na mazaɓar Sharaɗa. Duk wanda ya fito takara a jam'iyyar kayan gwara a mazaɓar Sharaɗa an wofantar da shi, to ku zo ku yi namu, domin mu ma muku kara da an tsayar da naku, mu ma za mu yi muku kara. To yanzu tunda ba tsayar da naku ba, ku zo ku yi namu. Wato Magaji ba
Wani tabbaci kuke da cewar shi ma za a tsayar da shi a yankin naku na Sharaɗa?
Alhaji, shugaba ne ni a tsarin jam'iyyar APC, kuma duk wanda muka zo muka tallata ya cancanci mu tallata shi ne. Magaji Baso ya yi ciyaman na mazaɓa tun a lokacin ANPP. Magaji Basan nan har darakta kamfen ya yi na ɗan takarar gwamna, kuma ya taimako al'umma a harkar al'umma. Duk wasu ƙungiyoyi na ci gaban al'umma yana cikin su a mazaɓar Sharaɗa, a ƙaramar hukumar birni, a Kano State. Duk inda ka faɗi sunansa an san shi. Shi yasa muke gaya ma ko da naka kaso namu, Magaji Basa shine amsa, ya cancanta a zo a zaɓe shi a ƙaramar hukumar birni da kewaye domin ɗaurawa ga da inda Faiz Alfindiki ya tsaya. Mu gaya wa tun da kan mai girma Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, da ciyaman ɗin jam'iyya na Kano Municipal Alhaji Sani Abubakar mai fata Sharaɗa, da jagororinmu na mazaɓar Sharaɗa irin su tsohon speaker mai gina ran Alhaji Yusuf Baba Wafa, su zo su mara baya ga bawan Allah nan ya zo ya cimma kaji, domin ɗan mazaɓar mu ne, sunan ma dan mai kenan yanzu. Ko da naka kaso nawa, Alhaji Magaji Salisu Basa Sharaɗa in kiyasa, ko da naka kaso nawa, fatan mu Allah ya nufa ya shiga gidan agogo. Ni ma takara ta kansila a mazaɓar Sharaɗa, no going back. Ban yi kama da wanda idan na ci zaɓe za a ƙwace ba. Yasa nake gaya jam'iyyar APC mai albarka, automatically ku bani ticket domin na kowa.
Matashi Bello Naira mai neman sahalewa jam'iyyar APC ta tsaye da shi takara a kujerar kansilar yankin mazaɓar Sharaɗa. Kamar yadda aka sani da ya biyo bayan fitar da sunaye da jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi ta yi sanya wasu 'yan takarar karɓar kaddara da alƙawarin ci gaba da tallata jam'iyyar. Wanda a ƙaramar kuma Rimin Gado matashi Salim Hamza ya shigo da kira wajen zuwa a haɗa kai domin ciyar da yankin gaba.
An zo an yi zaɓen nan na fitar da ɗan takarar ƙaramar hukuma, musamman a Rimin Gado Local Gamma. Akwai Honorable Sala Adamu da ya takara na ƙaramar hukumar Rimin Gado, wanda da aka zo aka juya sai Allah bai tabbatar da shi ba ne, sai ba mu Honorable Muhammad Sani Juji. Saboda haka mu wannan yayi an ajiye ƙwarya a gurbinta, domin Honorable Muhammad Sani Juji zai fito ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado, ya taimaki jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Saboda haka muna jan hankalin waɗannan mutane da suka fito midiya, wato yaran Honorable Sala Adamu Dungurawa, suke ɓata sunan mai girma Deputy Speaker na Kano Honorable Muhammad Bello Butu-Butu, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Rimin Gado da Tofa. Su duba baya abin da ya musu, kada a duba yanzu. Saboda
Ana ganin kamar ba a yi musu adalci ba kusa gurin fitar da ɗan takara.
An yi musu adalci.
Ya aka yi kasa?
Dalili kuwa shine wannan bawan Allah da Honorable Muhammad Bello Butu-Butu ya ba da gudunmawa wajen zaman sa ɗan takarar ƙaramar hukumar Rimin Gado. Mutum ne managarci, mutumin kirki ne wanda ya san mutuncin mutane kuma ya san mutuncin al'umma ƙaramar hukumar Rimin Gado gaba.
Sun ce fa ƙaƙaba musu aka yi.
Ba ƙaƙaba musu aka yi ba, su wanda suke so ya yi Allah bai nufa ya ba, sai ya dawo ya rungumi kaddara. Akwai irin su Honorable Galbar Balari Rimin Gado, su ma sun zo sun rungumi kaddaran nan, sun yi mubaya'a ga wancan tsari.
Salim Hamza matashi daga ƙaramar hukumar Rimin Gado guda cikin waɗanda suka rungumi kaddara a jam'iyyar nan mai kayan daɗi. A ƙaramar hukumar Kumbotso ma irin haka ta faru, wanda Honorable Mustapha Muhammad Ciranci ke cewa faduwarsa a takara ba za ta taɓa sare masa gwiwa ba wajen ci gaba da tallafawa jam'iyyar. Wadda ta sanya matasa irin su Miji Sigan Jingau ke kira cewa a saka alkhairi da alkhairi.
Kaga yayi takara a Kumbotso bai samu ba, amma cikin ikon Allah ya ci gaba da ɗiba kuɗin shi, ya ci gaba da hidimta wa jam'iyya, ya ci gaba da taimakon wannan tsari namu na Kwankwasiya. Mustapha Muhammad Tinubu, mune maka kyakkyawan zaton da yadda Allah zaka samu makoma mai kyau, saboda mun san irin gudunmawar da ka baya a wannan tsarin tun lokacin da ake yaƙin neman zaɓe har kawo yanzu baka fasa ba. Dan haka duk wanda yake ganin cewa ko sai ya kalubalance ka ko wani abu, mai girma Mustapha Muhammad Tinubu Ciranci, ba ka da lokacin da zaka saurari kowa. Yanda ka ce jam'iyyar NNPP ce a gabanka, Kwankwasiya ce a gabanka, talakawan jihar Kano da Kumbotso su ne a gabanka, sannan al'umma jihar Kano su ne a gabanka, da yadda Allah kai ma buƙatar ka za ta biya. Wannan yasa muke kira da mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya san mutane nagartattu masu ƙoƙari. Sannan mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, aikace aikacen da kake yi a jihar Kano kai ma dole ne mu yaba ma, domin iya mulkin ka da iya shugabancin ka shi yasa kowa yake ƙoƙarin ya zo ya taimaki wannan tsarin. Kuma makiya masu can ganin cewa sai sun kai wannan jam'iyya ta mu ƙasa, to ina mai tabbatar musu cewa wankin hula ya kai su dare, domin akwai masu shirye-shirye daban-daban. Dama tuntuni mun faɗa muka ce yan takara in kun kai ku tiriliyan ku fito ku nema, amma bayarwa Allah shine yake bayarwa, nema halak ne, samu kuma na Allah.
Ba wai ga matashi Muji Sigan Jingau ba, shi ma Badamasi Ɗorayi shigowa yayi da makamancin wannan kalamai, tunda dai zamani ne na karɓar kaddara da mubaya'a.
Bambancin mu da shi, shi dan jam'iyyar NPP ne, amma ina tabbatar maka da cewa wannan bawan Allah a ƙaramar hukumar Kumbotso suna da sun sanin rashin cancantar wannan bawan Allah da ba a bai takara ba a ƙaramar hukumar Kumbotso, amma yau ya fito ya gaya duniya cewa ya yarda da wannan abin da jagororin jam'iyyar NPP suka yi. To ya kamata mu fito mu yaba masa, saboda mutum ne Muhammad Tinubu nan, ina tabbatar maka da cewa shine a Ɗorayi kusa da shi, shi ba dan local government ɗin Gwale bane, amma yakan yunkuri akan faɗace faɗacen daba da ake. Bawan Allah nan ya jajirce akan harkar nan. Mai girma Abba Kabiru Yusuf, wannan Mustapha Tinubu ina tabbatar maka da cewa yanda ya shiga ya fita yake taimaka harkar al'umma. Mai girma Abba Kabiru Yusuf, kar a bar shi a zaune akan harkar nan. Ina tabbatar maka da cewa bai samu kujerar ciyaman ba, a ɗauko shi a bashi kujerar da ta fita ciyaman, ko a bashi kwamishina, ko a bashi MD na wata ma'aikatar, ko a bashi babban matsayi wanda zai ci gaba da taimaka al'ummar karamar hukumar Kumbotso, babu dare babu rana.
Kai da ba jam'iyyar ku ɗaya ba ka fito ka dinga yaban sa.
Ai duk mutumin da yake abin kirki yake yin abubuwan da irin na Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu, ina tabbatar maka da cewa magana fa nema ni dan karamar hukumar Gwale ne, makocinsa ne ni. Na tabbatar da cewa wannan bawan Allah yana hidimta al'umma. Wannan bawan Allah mai girma Abba Kabiru Yusuf, idan na zai fito ya ga irin abubuwan da yake yau, ba gashi ba saboda Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu an tafi Ɗorayi ana musu titi, yau gashi ya kai ciranci titi, ya gaya mai girma gwamna duk mutumin da ya ƙara kawo goron gayyata akan wannan harkar, wallahi babu wanda zamu saurara, duk girman ka duk kankantarka, idan ka kula Muhammadu Mustapha Tinubu Ciranci, wallahi mu ka taba a siyasance, babu ruwanmu da wata jam'iyya.
Matashi Badamasi Ɗorayi kenan ɗan jam'iyyar APC da ke yawon dandun siyasa a tsakar gidan jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi. Sai dai kuma ƙaramar hukumar Dala za a iya cewa akwai saura ga tsarin na Kwankwasiyya, musamman da aka jiyo Sani Tanga Dala na wani kira wajen yin abin da ya kamata a batun fitar da tsarin kansiloli. Duk da cewa matashin jigo ne a tafiya irin ta kwangin zuma mabuɗin waraka.
A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Dala, musamman shugabannin mazaɓu gaba ɗayansu na mazaɓa 12, NNPP da ɓangaren option A kusan mutum 45 biyar a kowace mazaɓa, waɗanda suka zaɓo kansiloli 12 a ƙaramar hukumar Dala. Ina kira ga mai girma jagoran jam'iyyar NNPP Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina kira ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ina kira ga mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano Kwamarar Aminu Abdulsalam. Ina kira ga mai girma shugaban jam'iyyar NNPP Hashimu Dungurawa. Ina kira ga mai girma Sunusi Siraja Kwankwaso mai bawa NNPP shawara. Ina kira ga tsohon shugaban jam'iyya kwamishina na yanzu Haruna Umar Doguwa. Maza maza ku sa ido a karamar hukumar Dala. An yi zaɓe, shugabanni na mazaɓu sun zaɓo kansiloli 12, amma wasu jagorori ɗan majalisar jiha Lawan Usaini da mai girma kwamishina Ibrahim Ali Namadi da Ale Ɗayyabu mai turare, jagororin jam'iyyar NNPP suna so su huɗu ko su biyar su kau da wancan zaɓen da al'ummar shugabanni suka yi, su zaɓi wayanda suke so. Na rantse da Allah, idan aka tafi a haka jam'iyyar NNPP ta zama sori a ƙaramar hukumar da. An ce a je a fito da kansiloli, jagora ya ba da umarni. Lawan Usaini kace ya kamata a tura mazaɓu su fito da kansiloli. Aka tura mazaɓu aka yo zaɓe, sannan ka dawo ka zo kana cewa wai ana cewa wai gidan Alima Daki ne wai suka zama kansiloli. Lawan Usaini, ka tuna yanda jama'a suka dinga yi ma ɗan kira a baya. Allah i dawo da kai wannan karnin, ba kai ka ba kanka ba. Yanda ka ba da umarni ka ce a je a yo zaɓe, karkata da alkawari. Na rantse da Allah Lawan Usaini, idan kuka sake wannan abin da kuke so ya tabbata kuka wofantar da mutanen nan, wallahi azim daga wannan karin ka rubuta ka ajiye, buƙatar ku ba za ta sake biya.
Matashi Sani Tanga Dala kenan, hadimi a jami'ar NNPP mai kayan daɗi daga tsagin kwangin zuma. Shi ma dai Tasi'u Rabiu Garin Malam shigowa da kira a wajen nemawa jagoransu mafita tun gabanin jam'iyyar ta fada hannun 'yan sari a yankin, kamar yadda ya faɗa.
Ina kira ga mai girma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yawa Allah ya manzan Allah akan dan amanarsa a soja na ƙaramar hukumar Garin Malam, irin wahalar da iwa wannan jam'iyyar tun farkon ta yake tuti da wannan jam'iyyar. Sannan kuma na ƙara kira ga zababben gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf da yawa girman Allah su duba irin ɗawainiyar da soja yawa wannan ƙaramar hukuma. Lokacin da ake tagwa kajewa kazo, babu wannan ya tsaya a ƙaramar hukumar Garin Malam yake yin wannan manyan ayyuka irin soja. Don haka ina kira ga mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, dan Allah duba ƙaramar hukumar Garin Malam ta faɗa hannun 'yan sari. Wannan mutane a yanzu ma zancen da ake yi a yanzu gani suke kamar sun jefa sun tafe. Yanzu gabaki ɗaya 'yan media sa na social media na gidan APC gabaki ɗayan sun koma gindin wannan ɗan taliki da yake ganin kamar ya jefa ya tafe. Dan girman Allah a duba ƙaramar hukumar Garin Malam za ta faɗa hannun 'yan sari. Ina kira ga mai girma gwamna, dan Allah yi wa Allah ya manzan Allah ya duba wannan harka fa, wannan harka fa ba fa karama bace nan. Suna ganin kamar soja ai yayi wahala, Amma ta banza ce. To amma sojin na san dan amanar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne. Soja babu wanne ya wahala irinsa. Shi kaɗai ya riƙi jam'iyyar NNPP, shi kaɗai ya dinga tiritiri da ita, ya je nan ya je ya dawo da ita. Dan haka dan girman Allah a duba kada mutumin nan a bar shi haka. Gogagge ne, ya san dukkanin abubuwan da suke faruwa. Dan haka dan girman Allah a duba karamar hukumar Garin Malam, kada ta faɗa hannun 'yan sari, kada ta ƙara faɗa hannun mutanen da suke ganin za su ƙara binne siyasar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Tasiu Rabiu Garin Malam daga jam'iyyar NNPP yankin da aka jiyo zirkan Laini Sani Adam ya da kwarna cewa ya zama wajibi su haska gwamnatin Kano wani da ke shirin kawo tarnaƙi ga tsarin Kwankwasiya a wani lokaci da tsarin ke buƙatar tallafi.
Yaya za a ce daga zuwa ofis ɗinka wai ka tinka faɗa mutane wai wace su yi go, ka rinka hantaran mutane, ka rinka gaya mutane magana? To in ka san ba za ka iya ba, gwara ka faɗawa mai girma gwamna ba za ka iya ba. Bai kamata ka zama kai ne wakilin gwamna a nan ba. Wannan garin fa babban gari ne, gari ne na manoma, gari ne na wayayyu, ba gidadawa ba. Amma ka zo ka zauna akan kujera wai an zo ganin Yahaya. To shi yanzu Yahaya ai mutumin kirki ne, ba irin wannan wulakancin yake a mutane ba. Mai girma gwamna, ya kamata a ce Yahaya nan ya zo ya ci gaba da riƙe wannan gaman din. Kura babban gari ne a nan yankin, dole sai ka sa kura, baka isa ka ce za ka yi wata mu'amala babu kura a ciki ba. Amma shi wannan daga zaman sa wai magana ake, shi yau fara zuwa, shi ba bai ce wani shigo ba. Mutane sun cin kocin a ƙofar ofis ɗinsa, kowa san ganin yake, amma gana yake wai shi yau fara zuwa, ya za wai a rinka shigo mai ofis? To ya za a baka wakilcin mutane baka rabu mutane ba? Mai girma gwamna, ga fa irin masu jawo maka, ya kamata a ɗauki mataki a gurin su. Wannan abun ba za su iya ba. In ko aka ba su, to lillahi wa rasulihi, magana ta gaskiya, za su ci gaba da jawo ma. Yanzu ga masu jawo ma abun alheri, amma shi wannan daga zuwansa ya fara cewa ku bai ce ku shigo ba. Irin wayannan abubuwan muka rasa tuntuni. Shi sa za ga wasu abubuwan ai ta kawo kushe da wasu. Wannan jam'iyyar da ta zo ana kallon ta jaririya ce, amma ga wani suke sabotaging din da suna nuna cewa ba a isa ba. He su yanzu yana cikin ofis ɗin nan, dan me mutum ba zai faɗi uzurinsa ba? Amma ya ce wai shi yanzu izo. To yanzu ka zo sai ka tashi in ba ka iya ba. Mai girma sanata Hanga, Allah ya saka ma da alkhairi. Batun wannan abubuwan da ake yi muna godiya. Yanzu kaga wakilin ka na ya da kuri, wato Alai Dahir mai doki ya da kwari, muka je muka tadda shi, ya sa mutane suna ta addu'a, Ubangiji Allah ya kawo Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a shugaban kasa, Allah ya sa Abba ya zauna lafiya kuma ya karasa shekara 8 ɗinsa lafiya. Mai girma Hanga, wannan sololi da ka kawo mana garin ya da kwari muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Haka muka je wannan Kadawa, magana ta gaskiya, Gali Adamu Kadawa da jajirtacce ne, shi ma muka tadda shi ya sa mutane suna ta addu'a, Allah ya zaunar da gwamnatin nan lafiya. Wannan Gali din shi na ta addu'a barista da Allah ya bashi wannan mukami, Ubangiji Allah ya sa ya gama mulkin nan lafiya. Magana ta gaskiya, waɗannan mutanen jajirtattu ne. Mu a ƙaramar hukumar Garin Malam dole mu yaba musu, duba da yanayi da suke kallo suna kawo mana kayayyaki na ci gaba. Alhaji Dahir mai doki yana ta addu'a akan wannan gwamnati, Allah ya sa ta gama lafiya.
Zirkan Laini Sani Adamu da Kwari kenan ɗan jami'ar NPP. Gabanin lekawa da barar siyasar PDP jihar Jigawa, bari mu yi ratse zuwa ofishin shugabancin kasuwar Kantin Kwari tare da ɗaukar wata ziyara da hadiman gwamnan Kano kan harkokin kasuwa ƙarƙashin Honorable Isa Rabi'u Wais ya kai kasuwar, inda ya bayanai na ƙuduri ko kuma aniyar ciyar da kasuwar gaba kamar yadda za a ji.
Ga mu a babban ofis ɗin kasuwa na hukumar kasuwar Kantin Kwari, inda muka tattauna muhimman batutuwa a wannan ofis, batutuwa waɗanda suka shafi ci gaban wannan kasuwa da kuma ainihin yanda za a zo a yi tsari wanda al'ummar wannan kasuwa za su samu tagomashin alhairi daga gwamnati. Haka kuma akwai mutane mabambanta waɗanda suke kasuwanci, tun daga kan masu shaguna da 'yan tebura da 'yan kwantena na wannan kasuwar Kantin Kwari, wanda Allah cikin ikonsa wasu da yawa daga cikin waɗannan mutane suna bin ka'idoji wajen cewar sun ga sun yi abin da gwamnati take so, kuma sun bi ka'idoji da gwamnati ta shimfiɗa musu. Wasu kuma akan samu wasu kaɗan daga cikin al'umma wanda ba sa bin wannan ka'ida. Wannan ta sa a wannan gaba wannan hukuma ta Kantin Kwari da ainihin gudunmuwa ta hukumar KNUPDA aka yi kwamiti wanda zai zo ya tunatar da musamman 'yan tebura da ainihin 'yan kwantena waɗanda suke wannan kasuwa da su je su garzaya wannan hukuma domin tantance ingancin teburansu da kuma bin haƙƙi na gwamnati wanda ake na duk shekara. Zai taimaka wannan tsari kuma zai zamanto cewar abubuwan da wannan gwamnati ta bujiro da su, wanda ido yake gani, hannu yake tabawa, kunnuwa suke ji na alhairi. Wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnati ce wadda take a tsaye wajen ganin cewar ta yi abubuwa waɗanda za su taimaki al'umma na more rayuwa.
Honorable Isa Rabi Wais kenan, hadimin gwamnan Kano akan harkokin kasuwanci. Yanzu kuwa sai dambarwar PDP a jihar Jigawa, inda matashi Babawa Kazaure ya shigo da faɗin babu dalilin da za a rinka yi masa bita da kulli a tsakar gidan jam'iyyar, tunda dai daga na gaba akan ga zurfin ruwa.
Martani ga Sule Lamido, ka san mu dukan mu 'yan jam'iyyar PDP ne, amma shi ya taba ma fita daga jam'iyyar ya tafi sabuwa, ni ko ban taba fita daga PDP ba. To amma abin da zai bani mamaki, Babawo ne kawai yayi antifati ko kuma Sule Lamido bai Ba ka gani saboda na yi kira a yi malam shine ake tamun wannan bita da kullun. To ina so in ga Sule Lamido da ma 'yan goyon bayansa yau su sani cewa kada su ƙara burgar cewa wai da Sula aka kafa jam'iyyar PDP. Abinda nake so
Amma ba a ce su ne 'yan gargajiyar jam'iyyar ba ga misali.
Ba Sula a ciki. Idan muka tafi kudu, idan ka ɗauki Alex Ekwueme, idan ka ɗauki Audu Ogbeh, in ka taho nan ka ɗauki Rimi, ka ɗauki Adamu Ciroma, to su ne suka yi jam'iyyar PDP a cikinsu da Sule Lamido Ja'in.
Amma a Jigawa ga misali ana ganin ai kamar yana cikin masu farcen susa misali a jam'iyyar PDP ƙasa ma ga misali ba iya Jigawa.
Ai a Jigawa mun kori Sule Lamido ɗan nan, ba ɗan PDP ba ne, mu ba ma kallon ya ɗan jam'iyyar PDP.
Ɗan wace jam'iyya?
To ɗan sabuwar PDP ne. A ƙasa muke magana da yake ta surutu yake kallo su suka yi jam'iyyar PDP, babu shi a wa'anda suka kafa jam'iyyar PDP a ƙasar nan.
Amma me ya laifi dan sun kalubalance ka tunda ka bar jam'iyyar su ka tafi wani guri ka je kai mata aiki?
Tsaya, Allah ya ji ƙarimi. Shi ya yi Jonathan ne, kuma wannan tahowar da aka yi ya yi Atiku ne, kuma zargin da muke ma Sule Lamido ko Mustapha wannan yaron da aka tsaye da ya takarar gwamna makaranta ma da ƙasa, him ba sa magana da Wike, minista na Abuja baya taimakon su. Idan ba haka ba ne kuma su fito su karyata su ce ba sa da alaka da Wike, su ba antifati ba ne wannan.
Amma Wike ai dan jam'iyyar PDP ne ga misali.
Shi ne, amma minista ne a APC ai, kuma rigima yake da PDP, amma me yasa suke mai waya Mustapha yake kiransa? Ni me laifi dan nai Malam Umar? A zo ai Malam Umar, ko Malam Umar zai zarce da izinin.
Matashi Babawa Kazaure ke nan gwagwarmaya a tsakar gidan jam'iyyar PDP da shi ma ke yawon dandi a tsakar gidan jam'iyya mai mulki a jihar. Gabanin mai sallama, ƙungiyar 'yan dangwalin akwatin jam'iyyar NPP ta jihar Kano na sanar da ɗage taron da ta shirya wa dukkanin 'yan takara waɗanda ba su samu nasara ba zaman fidda gwani a jam'iyyar NPP zuwa Lamis ɗin nan 19 ga wata da misalin ƙarfe 2 na rana a ɗakin taro na Mumbayya da ke Gwammaja. Sanarwar ta ƙara da cewa dukkanin waɗanda suka yi takarar ba su samu nasara ba wajibi ne su halarci taron a ɗakin taro na Mumbayya da misalin ƙarfe 2 na rana a wannan Alhamis, kuma wajibi ne kowa ya taho da kofi na receipt ɗin fom da ya saya domin shi ne zai zama masa shaida shiga wancan taro. Wannan da ya sanarwa ce da muka samu daga hannun shugaban ƙungiyar 'yan dangwalen jami'ar NPP ta jihar Kano, Honorable Najib Abdulkadir Salati. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ki kammala. Madadin Amir Rabiu Jayan da ya tsara kamar yadda aka ji, sai Abba Yakubu Dogarai da ya tallafa. Karkashin jagorancin Muzammil Ibrahim ya kasai ga Zaliya Kukica, sai an jima.